Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A yanzu haka rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani na shirin siyan kayan yaƙi a ƙasar Rasha domin taimakawa ƙasar Nijar game da rashin matsalar tsaro da take fuskanta a halin yanzu a wasu yankuna a ƙasar ta Nijar kamar yankin Sahel. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya ɗauki alƙawarin siyan wa'annan kayan yaƙi da wasu rahotanni suke bayyana cewa shugaban na ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani na shirin siyan wa'annan kayan yaƙi domin tallafawa sojojin ƙasar ta Nijar game da yadda za su kawo matsalar rashin tsaro da take damun ƙasar da kuma shauran wasu abubuwa da suke damun ƙasar. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani na shirin siyan kayan yaƙi daga ƙasar Rasha. A yanzu dai wasu rahotanni ne suke bayyana cewa shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani na shirin siyan kayan yaƙi ne daga hannun shugaban ƙasar Rasha domin tallafawa ƙasar ta Nijar kan irin matsin tattalin arzikin da take fuskanta da wasu abubuwa da suke damun ƙasar ta Nijar kamar rashin tsaro da yake damun wasu yankuna a ƙasar ta Nijar da yadda 'yan gudun hijira suke ta yin gudun hijira a ƙasar ta Nijar. A yanzu dai ƙasar Nijar tana fuskantar ƙalubale na farko irin matsalar rashin tsaro da ta yi yawa a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, da yadda 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka, da yadda kuma suke kame mutane, da yadda suke yi wa mutane kisan gilla. Amma a yanzu kuma shugaban ya ɗauki alkawarin kawo ƙarshen wannan matsatsalu da suke damun ƙasar. To Allah shi kyauta, ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labaran.